Mace ce ta zo ta same ta ce, "Malam, shekara mu 18 da mijina, amma na gaji, ka raba mu." Na ce, "Kin gaji?" Ta ce, "Eh." Sai na ɗauko bairo na ce, "To, faɗa uban da yake miki." Ta faɗi ɗaya, na ce ɗaya, na rubuta na biyu. Sai a na uku sai ta tsaya take ta tunanin wanne ne kuma za ta faɗa. Ka ji a shekara 18 amma ta kasa kawo uku. To na ce, "To, ina jiran ki na uku." Ta ƙirƙiro wani ta faɗa, na ce, "To, na huɗu." Ta ce a waɗannan ma, na ce a so nake in ji su gaba ɗaya. Kin faɗi shekara ku 18, amma laifukan ba su kai 18 ba. Na ce, "To, tsakaninki da Allah yanzu mu ɗau shekara ɗaya kawai a cikin 18 ɗin nan. Kin ga dai akwai ci. To ci so uku uku, ki buga so uku sau 360. Duk shekara yana baki ci sama da 1000. Duk shekara yana baki ci sama da 1000. Ruwan da kika sha kullum lita nawa kike sha? Ki buga a shekara sau 18. Ki buga cinki a shekara sau 18. A gidanku kuke ko a gidan haya? Tace mun fara da gidan haya, yanzu ya gina gida. Nace, "To, hayar wa ke biyan haya? Wa ke siyo sabulu? Wa ke siyo mai? Wa ke siyo omo? Wa ke biyan kuɗin yaran makaranta? Wa ke ba da kuɗi a tafi asibiti?" Adama Allah ce wa bima anfaqu min amwalihim. In sun samu kuɗi kaso 95 ku kuke cinyewa. To ku dinga duba wannan janibin. Nasa aka kira shi, shi ya zo ya ƙi faɗan laifinta. Na ce, "To, kai ma bai kamata ka dinga mata wannan ukun ba, ka duba kai ma abin da ta yi." Na ce, na farko, inda ka taho gida gurinta kake zuwa, komai ɗanye kake kawa ta dafa, baka ba ta hutun Alhamis, baka ba ta na Juma'a, ba na Asabar, ba na Lahadi, kullum sai ta maka girki. In ma'aikaciya ka ɗauko, nawa zaka bata a shekara? In kai ka zo gurinta za ka zo, ‘ya'ya gurinta za su zo, maƙota gurinta za su zo, baƙi gurinta za su zo. Ita ce security a gidan. In ba ita sai ka ɗauki mai gadi. Ita ta tari baƙinka, ta mutunta ka, ta haifa maka ‘ya'ya, ta yi maka abinci, ta kai maka ruwan wanka, ta yi maka girki, ta yi kaza, sai ka ci sau 100 baka ce ka gode ba. Shi ma na dinga gaya masa abin da mata suke a cikin gida, yana girgiza kayan ce, "To, abin da za ku yanzu, ku je ku yi haƙuri." Na ce, ke yanzu bayan yanzu shekara 18 a gidan miji, ga 'ya'ya ga waye, in kin fita yanzu wa zai zo zance ƙofar gidanku? Ce saboda haka haƙuri ake in an tafi irin wannan, rahama ce da jin kai take ƙarasawa. Kina tausaya masa, yana tausaya miki. Ya miki ba daidai ba, mai gida kama dai Allah ya baki haƙuri. Na muka nace ku je ku ƙarasa da shawarwari da tattaunawa. Haka ake rayuwa har a ƙarasa haka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka aiwa kowa, ka kowa aiwa kowa mutunci. Ka duba abin da mace take yi ka kyautata mata, ta duba abin da take ta kyautata maka. Yanzu gashi mun shiga wani zamani ma matan sun fara ɗaukan makamai. An fara ɗaukan makamai.